أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Murjudi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ala Mustafa.
To akar makalla, dai cikin maudu'in mu na hijirar manzon Allah ba ku gushe ba kuna mana mukaddima. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne abubuwan da suke da alaƙa da hijira ya zama cewa mun yi ishara da nuni ya zuwa gare su.
Na'am.
Wannan ne zai ba mu damar har mu zo magana akan ita hijira ɗin ya ta kasance da kuma abubuwan da suka faru.
Na'am.
Mun yi ishara miraran wa tikiraran cewa musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da shi zuwa ga al'umma, ya isar da shi ne akan asasin lissafi da ɗaukan matakai da suka kyautu da dacewa.
Allahumma salli ala.
Ba wai mu'ujiza ta isar da addini ba. Da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da mu'ujiza, kuma wannan shi yake nuna cewa annabi ne yana karɓar saƙo daga Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi gurin isar da addini da kare addini ɗin, wasu abubuwa ne da sun gina akan lissafi.
Na'am.
Kuma a duniya ɗin nan duk mutumin da ya gina rayuwar shi akan lissafi, babu shakka babu kokwanto kurakuran shi za su karanta, kuma dacewar shi za ta yawaita.
Sosai. Na'am.
Saboda duniya ɗin nan duniya ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya gina ta akan lissafi. Saboda haka ma damar za ka iya lissafawa ka lissafa daidai, to wannan yana nuna natijar da za ka karɓa dole ta zama daidai.
Daidai sosai.
In ka ga ka yi lissafi ba ka karɓi natija mai kyau ba, to akwai buƙatar a duba ina ne mutum ya kuskure a lissafi, ko kuma ya lissafa daidai amma bai yi aiki da lissafin shi ba.
Kuskure shiga sosai.
Tunda wani abubuwa ne guda biyu, ka lissafa daidai kuma ka yi aiki da abin da ka lissafa.
Na'am. Sosai.
So ma damar lissafi ya zama daidai kuma aiki mutum ya yi dama daidai da lissafin da ya yi, ƙada'an zai kai ya zuwa ga natija.
Natija sosai.
Wannan kuma aya Alƙur'ani ce cewa ɗan adam baya da komai a duniyan nan sai abin da ya yi sa'ayi.
Na'am. Na'am.
Wannan sa'ayi ɗin ya haɗa da ya lissafa, ya tashi ya motsa, sannan ya kai ya zuwa ga natija.
Na'am.
Kuma wannan hisabin nashi da lissafin shi da wannan aikin nashi na duniya ne ko lahira, shine abin da zai bayyana kuma shi za a gani, kuma akan asasin shi Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mishi hisabi.
Na'am.
Wanda mun faɗa muka kalli rayuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi a matsayin shi na madubi a gurinmu, da za mu tsaya mu yi mai karatu rayuwar tashi, karatu na Allah da annabi, to akwai abubuwa da yawa da muna da buƙatar a rayuwar mu mu canza su.
Sallallahu alaihi. Na'am. Sosai.
Wanda ma al'asafi shadid za mu yi ta cewa sunna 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 sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu.
Amma in ka kalli rayuwar mu za ka ga hisabi da lissafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi a rayuwa Nesa ko a kusa ba mu da shi, amma za mu iya zuwa akan wani abu da mu bi darura ma ya zama sunnan ne, amma kuma mu yi ta rigima a kan shi.
Sallallahu. Mhm. Sunnan sab, na'am. Mhm.
Alhali in muka kalli hisabi da lissafin shi, wani abu ne da tubalin rayuwa ya gina a kan shi, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa at-taqdiru nisful ma'isha, rabin rayuwa hisabi da lissafi ne.
Na'am. Nisfin ma'isha sosai. Na'am.
So in kai kana da hisabi da lissafi, wannan yana nuna rabin rayuwarka mai kyau, ka samu mai kyau.
Sosai.
Me ya rage ma saura aiki.
Na'am.
Wannan mun yi ishara da nuni wasu abubuwan da zai iya yiwuwa ya zama a fage ne na da'awa da isar da sako ko kuma cire al'ummar musulmi a cikin matsala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki mataki.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan baya nuna cewa mu kuma a rayuwarmu ta yau da kullum ba za mu ɗauki mataki mu amfana da harin matakin da ya ɗauka ba. Illa kowa zai amfana da shi daidai da yanayin shi da muhallin shi da kuma ƙadiyar da yake so ya warware.
Na'am.
Kila ya yi amfani da ita gurin fitar da al'ummar musulmi a cikin matsala.
Na'am.
Shi kuma wannan ba shugabanci yake da shi ba, ba malami ba ne da yana da ɗalibai ko wani abu da za a ce mabiya ba, la, amma la aƙalla yana da iyali.
Mm. Sosai.
So yanzu iyalin shi in suna cikin matsala, yanzu daidai da wannan hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi, yanzu ya za a yi ya fita daga wannan matsala? Wato me nake so in faɗa?
Mhm.
Ina so in ce karatun siran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar mu sake yi mata karatu, karatun da zai zama cewa karatu ne na ƙoƙarin mu ɗauki darussa.
Sallallahu alaihi wa sosai.
Wani lokaci za ka ga wasu abubuwan ana bayyanar da su, misali kyawawan ɗabi'u.
Na'am.
Da lokacin da malamai suka tashi magana, kaga suna bayyanar da su a matsayin abubuwan ɗaukar darussa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa
Wannan kuma wani abu ne da insafi mai kyau.
Na'am.
Amma akwai kuma wani abu muhimmi wanda kuma yana cikin abin da Malam Bahaushe ya rasa, alhaku wal insafu, lissafi da tsari.
Mhm. Na'am. Yayi kaɗan cikin sosai.
Insafi za ka ga akwai masu yi, ba wai babu ba ne, amma in ka kalli rayuwar Malam Bahaushe bi shakalin am, za ka ga hisabi da lissafi ba shine jagaba a al'amurra ɗin ba.
Mhm. Mhm.
Balma wani lokaci za ka ga in ma ana yi sai a rinka ganin ba addini mutum yake yi ba.
Za a ce wanda ya cika ƙa'idodi.
Yawa za a ce ya cika ɗan ƙa'ida ne, ko bature ne, rayuwar bature yake yi, ko kuma ba yahude ne wani lokaci, ila akhiril qa'ima.
Na'am. Sosai. Dai sosai.
Ta yadda da za mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, za mu ga cewa matakan da ya ɗauka matakai ne kacokar da sun gina akan hisabi da lissafi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan ya sa muka zo muka fara bahasi cewa me yasa, me buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hijira.
Sallallahu ta'ala alaihi wa Mhm.
Yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu kanshi, yana da buƙatar hijira ko baya buƙata?
Sallallahu alaihi. Mhm.
Me yasa ya ga ya kamata ya hijira daga Makka zuwa Madina?
Na'am.
Mun yi ishara a dunkule abubuwan da malamai suka kawo, suke cewa na farko muka yi la'akari da garin Makka daidai lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira, wani guri ne da bai dace da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wato hadafi na wannan kira ɗin da tunda yana kira ne saboda mutane su karɓa.
Sosai.
So guri ne da daidai wannan yanayi ɗin ba magana karɓa.
Na'am.
Ba wani abu ba ne da yana da sauƙi ba ya zama cewa mutanen garin sun iya karɓar kira ɗin yadda ya kyauta da dacewa ba.
Mhm.
Ƙa'ida tana nuna cewa akwai buƙatar ya bar gurin, tunda shi ba ƙa'ida ta ɗan adam tana gudana a kan shi cewa yana da lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗiba mishi a rayuwa.
Subhanahu. Mhm.
So guri ne da ba zai ba da natijar da ake so ba a kiran da yake yi daidai wannan lokacin.
Mhm.
Ya yi ta wanzuwa a guri ɗin wani abu ne da baya da ma'ana.
Sosan gaske.
Ƙari a kai, mun yi ishara da nuni da cewa abu na biyu, musulunci da mai masala musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, adadin da ya samu na mutanen da suka karɓi kira ɗin ba za su iya wadatar da shi daga tsari da saƙon da ya zo da shi ba. Wato sun yi ma saƙon kaɗan.
Sosai.
Addini ne na mutuntaka, addini ne na dukan duniya, addini ne da ya shafi kowane ɓangare na rayuwa, addini ne da yana akwai abin da yana da buƙatar a aiwatar da shi. Aiwatarwa ɗin nan akwai wanda tsakanin mutum da bawa ne, akwai wanda tsakanin mutum da mutum ne. Wasu matsalolin suna da buƙatar ya zama cewa akwai abin da yake haƙƙi ne, akwai abin da yake ya kamata ne. Haƙƙi in ya shigo wani abu ne da yana da buƙatar in ana so a yi aiki da shi yanda ya kyauta da dacewa, ya zama cewa akwai ƙarfi a hannun mutum wanda zai iya ƙwato ma ma'abuci haƙƙi haƙƙin sha, ya dawo ma wanda aka ƙwace ma haƙƙi da haƙƙin shi.
To sosai. Haƙƙin shi. Na'am.
Wanda garin Makka ba zai yi wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iya ɗabbaka wannan ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Sannan ba wani abu ba ne da daidai da hisabi da lissafi da za a ce zuwa 'yan shekaru kaɗan to wannan yanayi ɗin zai samu. So daidai da ƙa'ida ta hankali yana nuna cewa akwai buƙatar ya bar wannan guri ɗin.
Na'am. Mhm.
Abu na uku da muka yi ishara da nuni cewa al'ummar musulmi sun yi ƙoƙari sun daure ma cutarwa da azabtarwa.
Na'am.
Amma ƙa'ida da lissafi na hankali yana nuna cewa don sun jure sun daure, ba kuma shugaban tafiyar ba sai ya ce musu kawai a yi ta haƙuri ba, a ci gaba da haƙuri ba.
A ci gaba da na'am.
Kalla, hankali na hukunta cewa ya kamata a sama musu mafita.
Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Saboda ba zai yiwu ba ka zo da abu kana so a dafa ma ya kai ya zuwa ga gaci, amma ya zama masu dafa ma suna fama da matsaloli, kuma kai ba za ka iya kawo musu mafita ba, sai dai a yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mafita.
Mhm. Wasu mafita ba sosai. Mhm.
Wannan wani abu ne da a lissafi na hankali ba zai mai wannan mantikin da wannan tunanin ba zai taɓa kaiwa ga natija ba.
Bai kai tabbas.
Ƙari akan wannan, mutane hawa-hawa ne.
Na'am.
Akwai gurin da wani in an kai shi daga nan haƙurin shi ya ƙare.
Shi daga nan an ƙare da shi.
Sannan kana ba mutum damar ya yi haƙuri ne in ya zama cewa da gaske akwai wani abu fata na cewa gashi.
Akwai fata. Mhm. Mhm.
To wannan kaga zai zama cewa mutum ya sani haƙurin shi zuwa lokaci kaza ne, amma da an kai wannan mustawa ɗin da wannan guri ɗin, haƙurin ya ƙare.
Na'am. Na'am.
Wanda in muka kalli garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa habbai su ta jurewa, musamman ma da akwai masu rauni sosai a ciki.
Sallallahu alaihi. Mhm.
Wani abu ne da baya da ma'ana, yana da buƙatar ya sama musu wani guri da zai tsiratar da su ya zuwa ga wannan azattarwar.
Mhm. Na'am. Sosai.
Balma ko da akwai fata ɗin a hisabi na hankali, ma damar akwai yanda za a yi a cire su a cikin wannan wahala, hankali na cewa la wallahi ba buƙatar a yi ta ce musu su yi haƙuri, a cire su mana, tunda wani matsalar su za a iya warware ta.
Na'am. Sosan gaske.
Me yasa za a ce su yi haƙuri ne?
A warware musu ita sosai. Na'am.
Alhali za a iya inganta musu rayuwa, so a inganta ta mana.
Mhm.
Me yasa za a zo a yi ta ba su haƙuri?
Na'am.
Saboda haka akwai buƙata na a samu wani muhalli da al'umman musulmi za su numfasa.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya haikato mana al'umman nan wani ba'alinsu da suka yi imani. Allah ya gaya mana akwai waɗanda ba ma bayan baya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cire su da wannan azaba, amma da aka je yaƙin Uhudu aka jaraba wasu ne ma suka yi menene?
Sallallahu ta'ala alaihi wa Su koma sosai.
Su koma gurin da suka fito. To ina ga ya bar su cikin garin Makka ɗin nan an cire su,
Sosai. Wanda kaga an rayu cikin yanayin da ya fi na Makka.
ya fi na Makka, amma kuma tare da haka suka nemi su koma menene?
Na'am. Akwai 'yanci da walwala. Na'am. Na'am.
Gurin da suka fito. Wanda yana nuna ma hawa-hawa ne, shi kuma dole ne jagaba ya yi la'akari da kowace mustawa da kowane, kamar inda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa hawa-hawa ne, imanin mutane hawa-hawa ne.
Sosai. Sosai. Na'am.
Na me wanda yake akan hawan farko kamar abin nan kwaranga ce, wani kaga yana nan, wani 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 yana nan.
Na'am.
Wanda yake a nan sama shi ba zai ce wanda yake ƙasa ba mumini ba ne.
Na'am.
La yanzu ya za a yi shi wannan nan ya kamo shi, shi ma ya zo nan, shi ma haka a rinka ciro da wani ana kai su ya zuwa.
Sosai kowa ya ɗaga sosai.
To shi kuma mai gudanarwa ɗin mai jagabansu dole in ya tashi ɗaukar hukunci ya la'akari da kowa daidai imanin kowa, dole ya ta'amuli da wannan.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ya sa manzon Allah ya faɗa umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihi.
Sosai. Uqulihim sosan gaske.
Ba wai iya ɗaukan mataki ba, magana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin magana da kowa daidai yanda zai fahimce shi ne.
Sallallahu alaihi. Na'am.
So balantana mutanen da imanin su mabambanta ne. So dole akwai buƙatar a nema musu halli da mafita.
Na'am.
Abu na huɗu, Abu Talib alaihi salam baya nan, Ƙuraishawa kuma sun fito da tsari na wanda yanzu za su iya kaiwa ya zuwa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin sauƙi, ta yadda kuma Banu Hashim ba matakin da za su iya ɗauka.
Mhm. Sallallahu alaihi. Mhm. Mhm.
Shine ya zama cewa in za a kawar da shi, amma laifin ya zama yana akan kowa da kowa.
Laihi ne da aka yi taro a kan shi.
Aka yi taro a kai, ta yadda in ma hukuntawa za a yi, to Banu Hashim ba su da ƙarfin da za su iya hukunta waɗannan ƙabilun. Ƙarshe dole su yarda a biya su diyya.
Na'am.
Lokacin da aka kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sauran al'umman musulmi automatikiyan zai zama cewa an kawar da su,
Sallallahu alaihi. Tabbas.
musamman tun da wani addini ne da yanzu bai gama kammala ba.
Mhm.
Saboda haka ana kawar da manzon Allah ɗin, sai dai a tada wani sabon annabi, amma dai wannan addinin an karanta mishi Fatiha.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
So malaman suke cewa muka kalli iya waɗannan dalilai ɗin, kuma waƙi'u da reality da tarihi yana tabbatar da su, yana da shaida a garin Makka akan waɗannan zantuka, ya isa ya wajabta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hijira.
Na'am. Sallallahu.
Ƙari akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayi, wanda mun faɗa shi ƙa'idar tashin farko a bisa hisabi da abin da mu muka yi imani da shi, ba shine fa ana farawa ba me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira, kawai a ce ma mutane Allah ya ce yayi.
Mhm. Sallallahu alaihi.
Dama ba wani musulmin da zai yi tambayan nan face ya san cewa Allah ya ce yayi.
Na'am. Ya san cewa umarnin Allah ne.
Amma shi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da duk sauran annabawa, shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, me yasa Allah ya bashi kisoshin annabawa?
Sosai. Mhm.
Saboda a ɗauki darasi. To in ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mun mai da rayuwar shi komai Allah ya ce, Allah ya ce yayi, wannan mu ba lokacin da fa za mu ɗauki darasi, tunda mu ba Allah yake ce muna mu yi ba, amma kuma muna da buƙatar ya zama shi ne madubin mu.
Na'am. Za mu koyi da shi sosai. Na'am, sosai. Sosai. To kenan kaga dole ya kamata.
So dole wasu abubuwan baka da gaske Allah ya ce, amma Allah me yasa daidai wannan yanayin ya bashi wannan umarnin?
Na'am. Mhm. Sosai.
So lokacin da muka iya fahimta wannan zai sa mu kuma lokacin da muka zo a rayuwarmu sai mu ga to daidai irin wannan gurin yana nuna dakila a kaddara ana yi min wahayi, to wahayi za a yi min fa in fita wannan matsala din.
Daidai irin wannan sosai. Mataki. Mataki kaza ya kamata.
So saboda haka yanzu ni sai in ɗauki mataki din.
Na'am, sosai. Sosai.
Wannan kaga zai zama cewa na more ma kai rayuwata na zama na musulmi da kuma ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin koyi.
Sallallahu alaihi. Mhm.
So wanda kuma ma al'asafi shadid wani lokaci zaka ga ba wannan bahasoshi din, alhaq wal insafu.
Na'am.
Zaka ga bahasoshin da ake yi fil annal agalab ba bahasoshi ba ne na ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake warware matsala, warwarewa ta Allah da annabi.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yasa zaka ga al'umman musulmi wanda ban ce babu ba, amma za ka ga mafi yawa matsaloli suka auku a garinmu, za ka ga ina muke yi addu'a ake ta tafiya malam.
Na'am. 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 Kusan abu na farko, mataki na farko.
Da gaske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a rayuwar shi in matsala ta auku addu'a yake yi.
Matakai yake ɗauka waɗanda suka dace da gurin.
Akwai wani da ya fi shi iya addu'an ne? Akwai wani da ake karɓa addu'a irin shi?
Bawo. Kalla.
Wallahi malaman nan ku tambaye su tsakani da Allah su gaya muku matsala guda nawa ta auku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je ya addu'a da sunan warware ta.
Na'am. Na'am.
Ku ce su lissafa muku ku gani suna da yawa ko ba su da yawa, to ya yake warware su? Amma yanzu za ka ga kawai mu mun ɗauka kamar hanyar warware matsala shine mu je a yi ta addu'a.
Addu'a.
Wala maulana ga wata mujarraba ce ila akhiril ni ba na cewa wai ba addu'o'i ba, la akwai su, amma addu'a ita ce hanyar warware matsala.
Akwai addu'o'i.
Dan Allah dan annabi, ko kuma aiki ne da lissafi da hisabi. Mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kyau mu gani.
Na'am.
Addu'a ya zauna yana yi, matsala ta auku ya ce to yanzu ba inda za mu yi mu yi addu'a. Ba a ce ba addu'a ba, amma addu'a ta wani mutumi ne? Mutumin da ya gama hisabi da lissafi, ya gama aikin shi, ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala na yi nawa, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a sa daidai na lissafa, a taimaka min, a dafa min.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan kaga ya gama hisabi da lissafi. Amma ba lissafi ba hisabi ba komai, kawai tashin farko ya tafi zuwa ga menene? Addu'a.
Zuwa
Tana da kima, tana da daraja, da gaske makamin mumini ce.
sosai.
Amma kuma ko menene in ya auku a duniyar nan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a aikace addu'a ya ta yi. Me sirrin zaɓen garin Makka, garin Madina?
Na'am.
Yanzu Lissafi yana nuna cewa dole manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake jira.
Sallallahu alaihi
Amma me yasa ya zaɓi garin Madina? Zai iya zaɓa wani gari.
Mhm. Na'am.
Ya tura mutane zuwa Habasha. Me yasa ba zai tafi Habasha ɗin nan ba?
Na'am. Mhm.
Me yasa sai garin Madina? Kaga tashin farko za a ce Allah ya ce ya tafi Madina, kaɗan Allah ya ce ya tafi Madina, wannan ba wannan shakka babu kokonto akwai.
Mhm.
Amma me yasa aka ce ya tafi Madina din?
Dole akwai waɗansu dalilai na sosai
Tunda muna so mu samu tajriba, mu samu darasi, dole ya zama akwai dalilin da yasa aka ce ya tafi Madina.
aka ce je sosai.
Wannan ne zai bani damar cewa in na shiga wata matsala, to in ma ta buƙatar in tafi wani guri ne, to in yi irin wannan hisabat ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya za manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi Madina.
Muta'ala.
Wannan zai zama cewa rayuwar ɗan adam ɗin zai zama rayuwar mu mun gina ta duka akan hisabin lissafi.
Na'am.
In ko muka gina ta akan hisabin lissafi, duniyan nan ka cukar za ta canza.
Na'am.
Me yasa yanzu muka dawo yanda muke? Saboda masu hisabin da lissafin ba mu ba ne, alhaqu wal insaf ba mu ba ne, wasu suke yi.
Na'am. Wanda sosai, wanda aka makalla abin takaici zaka iske mutanenmu ba kowa yake da wani lisahi ko kuma wani program a kan rayuwan shi ba. Na sati guda ma hita batun na shekara. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yana cewa kuwa kan ku hisabi kafin Allah ya yi muku hisabi.
Ya muku hisabi. Mm.
Yaushe za ka iya wa kanka hisabi?
Lokacin da kake da wani tsari sosan gaske.
Kake da wani tsari. Da gaske malaman akhlaq suna cewa ka tsaya ka lissafa aikin kirki kai da sauransu da sauransu, amma insafi ba shi kaɗai ba ne insafi.
Ba shi kaɗai ne ake buƙatar mutum ya lissafa.
Tunda in an ce Allah zai yi ma hisabi lahira, iya zai tambaye ka kayi sallah da azumi da zakka ne, ba malaman nan me suke cewa?
Mhm.
Lokacin ka ma sai Allah ya tambaye ka ina ka karar da shi.
Mm.
Wannan yana nuna ba hisabi. In aka ce kawa kan kai hisabi kafin Allah ya ma, wannan yana nuna a komai na rayuwarka ake nufi.
Sosai.
To kaga duk sun faɗa yarinta, lafiya, komai an ce sai an yi ma hisabi a kai.
Ƙuruciya da aka baka lafiya sai an tambaye. Mm.
Imam Ali ya ce ka fara wa kanka kafin a yi ma. Wannan yana nuna buƙatar kana da hisabi da lissafi.
Mm. Na'am.
Wa illa baka ma san ina ka karar da su ba, yaushe za ka yi hisabin da lissafin? A gaba magana. So me sirrin zaɓar garin Madina ɗin?
Akwai matsala gaskiya. Mhm. Na'am.
Haka kawai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kawai tafi zuwa Madina?
Kalla.
Ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya haka. Me sirrin to? Wannan yasa lazimi ne mu karanta mu ga cewa daidai da wannan yanayin me yasa aka zaɓi garin Madina ɗin.
Mhm.
Wannan kuma za ka ga musamman wanda suke bibiya al'amuran siyasa, za ka ga wani lokaci ba wanda ya yi aikin ba fa shi ba dole sai ya zo ya faɗa ya ce ga dalilan shi ba, amma masu bin ƙwaƙwafin al'amura ɗin za su iya cewa wannan matakin da aka ɗauka saƙo ne ya zuwa kaza.
Na'am. Aka ɗauka, na'am.
Kuma duk mai bibiya al'amuran siyasa da masu fashin baƙin siyasa ya san cewa menene ana wannan bayanan.
Yana sosai.
To ko da mu kaddara ba wani dalili, muna da buƙatar da gaske mu kalli tarihin shi mu fito da dalilan da yasa me yasa ya zaɓi garin Madina ɗin nan.
Sosai.
Da gaske Allah ya ce, amma tunda Allah ya ce, Allah shi kuma yana zaɓen mafi kyawu ne.
Lallai tabbas. Na'am.
Wannan yana nuna dole Madina ita ce mafi kyawu.
Sosai.
Ya aka yi ta zama mafi kyawu ɗin? Me yasa muke da buƙatar mu sani? Saboda ni ma yanzu in ina fama da matsala, to in ina so in yi zaɓe, in yi zaɓe mafi kyawu.
Na'am. Mhm.
So ga hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi gurin zaɓen mafi kyawu.
Sallallahu alaihi.
Ni kuma daidai da matsala ta, ya za a yi in zaɓi menene mafi kyawu?
Mhm. Mafi kyau sosai.
Wanda kaga misali in muka ɗauka ɗan kasuwa ne yana so ya assasa wani abu, misali ne nake bayarwa.
Mhm.
Kaga zai iya cire wasu abubuwan da suna da alaƙa da siyasa, shi kuma ya kawo abubuwan da suna da alaƙa da mene, la aƙalla an bashi sata amsa na ya zai tsara al'amuran shi, shi sai ya zo daidai da yanayin shi da me yake so ya assasa da matsalar da yake so ya warware, sai ya yi hisabi da lissafi.
Mhm. Na'am. Sosan gaske sai kiga sosan gaske. Mhm. Na'am.
Menene kaɗan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tafi Madina, wannan babu shakka a kai. Ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka yi ishara da nuni cewa muka kalli garin Makka, gari ne da a duniyar Larabawa yana da wani matsayi keɓantacce a mutanen da suke rayuwa a wannan guri ɗin.
Mhm. Na'am.
Sannan wani gari ne da ya ginu akan asasin bautar gunki.
Na'am.
Madamar garin Makka yana hannun masu bautar gunki, to duk saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai isar a gefen garin, ba dole ya ba da tasiri yadda ya kyauta da dacewa ba.
Mhm. Bisa la'akari da cewa tana da ƙarfi.
Saboda asalin gurin da mutanen da yake rayuwa da su, tushe da markazin duk wannan abubuwan da suke, to yana cikin wannan gari din.
Markazi. Na'am.
Wannan babu shakka ko a lissafi na cewa me yasa Allah ya tada shi a garin Makka, ba zai taɓa yiwuwa ya zama wani abu ne bisa ƙaddara ko Allah ya kamata ya ga kamata ya kawo shi Makka.
Na'am. Na'am. Bisa lissafi ne.
Dole akwai abin da yasa Allah ya kawo shi Makka din.
Mhm.
Wannan yana nuna garin Makkan yana da tasiri a kiran shi.
Mhm.
So garin tunda yana ɗaya daga cikin tasirin garin shine wani guri ne da daidai wannan guri ɗin, duk gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai koma, to zaka ga wani guri ne da yana da alaƙa da garin, ta yanda saƙon madamar garin yana akan bautar gunki.
Sallallahu ta'ala alaihi.
To irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya isar da saƙon shi har ya zama a aikace an iya aikata shi, to baya da sauƙi.
Sallallahu alaihi wa. Na'am.
Saboda haka yana da buƙatar garin.
Na'am.
Garin muhimmi ne a kiran shi.
Mhm.
Yanayi yanzu ya hukunta dole ya bar garin.
Mhm.
Kaga zai bar shi ne kawai ce to yanzu ya zan yi, ko kuma la zai bar shi ne amma barin da gobe zai dawo.
Kaga hankali yana nuna cewa
Hankali yana hukunta tun da kiran shi yana da muhimmanci, garin nan na da muhimmanci a kiran shi, to yana da buƙatar ya zaɓi wani gari da zai iya ba shi dama gobe ya sake dawo a nan gurin.
muhimmanci yana da sosai sosai. Bai ya dawo sosan gaske. To aka
Wa illa zai zama cewa in ya zama cewa to yanzu ba zai yi ba na bar shi, yana nuna ya yi saranda, ya karɓi hazima, ya yi hasara ma nan a kiran nashi.
ya sosan gaske, kuma ya rasa wata babban sosan gaske, wata dama ce babba
Wannan ina yin yaren 'yan siyasa ne, yana nuna ya yi hazima wala.
sosan gaske. To insha Allah akan muka za mu je muka dawo.
Insha Allah wala.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Akar makalla kuna mana ƙarin haske akan dalilan da ya sa manzo Allah ya yi hijira zuwa Madina. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, muna ƙoƙari ne mu ansa tambayar me yasa a hijira aka zaɓi garin Madina.
Na'am. Aka zaɓi Madina sosai.
Wannan kuma na faɗa ba kawai malamai suna kawo shi a matsayin tahalili ba ne da bincike da fashin baki in sahhat ta'bir akan abubuwan addini ba.
Na'am.
La ita rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna da buƙatar mu ɗauki darasi ne.
Na'am.
Kuma in mutum ya tsaya ya mata karatun Allah da annabi, so zai fahimci cewa abubuwan da suke rayuwa a suke aukuwa a duniya ɗin nan zai yi mai sauƙi ya yi ta'amuli da gogayya da su.
Mhm. Mhm.
Tunda masu juya duniyar in sahhat ta'bir wani lokaci da akan asasin waɗannan hisabat ɗin da lissafi ne suke ginawa.
Mhm.
Wanda in kana so ka fuskance su, musamman kai da kana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kana da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Sayyidul Imam yake cewa muna da abin da ba su da.
Mhm. Na'am. Mota. Sosai.
So wannan yana nuna ya kamata mu fi su wayo, mu fi su iya lissafi, tunda muna faɗa Allah nan namu ne, addinin nan da muke shi Allah yake so, ya aka yanzu suka fi mu wayo da lissafi, alhali kuma mu muke da Allah,
Sosai. Sosai. Na'am. Mhm.
kuma muna cewa ba su da shi, amma sun fi mu wayo, sun fi mu iya lissafawa. Wannan yana nuna akwai nakasu daga gare mu, sun fi mu ci gaba.
Na'am.
Muna da buƙatar mu farka ne.
Mhm.
So in muka farka kuma ƙa'ida na nuna cewa kamata mu wuce su.
Tabbas.
Walla kawai zai zama a baki ne muke faɗa mu muke da fiyayyen halitta ɗan gatan Allah ila akiril ƙa'ima, amma kuma mu ga mu nan kowa ya fi mu malam. Wannan yana to me fa'idar mu muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yaushe za mu yi alfahari da tunƙaho muna da shi mu wuce kowa?
Ya kamata.
Ko duk abin da aka zo a ga mu ne gaba. Mu ce kun san me yasa muka wuce ku?
Mhm.
Ba iya lissafi ba ne, saboda muna da Allah da manzon Allah.
Saboda.
Amma yanzu za mu iya faɗar haka?
Na'am.
Kalla.
Ba ta faɗo.
Saboda gabaki ɗaya addinin mun zo mun tunkuce shi, mun mai da shi wani abubuwa su kaɗai ne addini. Mun wayi gari kuma akan iya waɗannan abubuwa muna ta rigima da juna maulana.
Na'am. Mushkilan mu rigimin mu ta koma ta cikin gida.
Allah wallah maulana, wani abu ma da ake rigima akan shi ma anzalallahu bihi min sultan, babu shi ma maulana.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne kawai muka kaddara muke ta rigima akan shi malam.
Mhm.
Wanda muna da buƙatar insafi mu tsaya mu yi makan mu faɗa. Ko da ko mutum iya rayuwar shi ce tashi shi wa shi.
Mhm.
Iya rayuwar shi ya zama rayuwa ce da ta gina akan hisabi da lissafi. Ta yadda za a gan shi tsatsaf. Ce wai wane ya aka yi al'amuran ka suke tafiya? Ya ce kun san sirri na?
Mhm.
Wallahi sirrin riƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Na'am.
Kuma da gaske ya zama sirrin haka ne ba da gaske wasu suna faɗa amma ka kalli rayuwarsu babu tsari. Wanda kuma kaga manzon Allah zai yi rayuwa irin wannan marasa lissafi marasa tsari a zube.
Na'am. Kalla.
Da haka ya rayuwa kaɗan ba zai ci nasara ba.
Da ba zai iya haƙaƙa abin da sosan gaske.
Kaɗan ba zai ci nasara ba Malam Mustapha. Kaɗan ba zai ci nasara ba.
Mhm, mhm.
Lani ina faɗa da gaske ya zama in an gan shi ya ce manzon Allah yake riko da shi da gaske a ga tsari da nizami da hisabi a rayuwar shi.
Na'am.
So me hikima? Ɗaya daga cikin malamai suke cewa shi garin Makka yana da mahimmanci a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
So yanzu dole ya bar garin, amma kuma ba barin da in ya tafi ya tafi ba.
Mhm.
Kuma duk mutumin da ya kalli sirar manzon Allah tun kafin a yi fatahu Makka din, za su ga mutane duk wanda ya kalli sirar zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba fa ya bar garin Makka ba ne barin da ba zai dawo ba.
Mhm. Sallallahu alaihi. Na'am.
Kuma mu kalli sirar da kyau mu gani.
Tabbas.
Tun kafin fatahu Makka ba ya barta da sunan na riga na tafi ba ne ba zan dawo ba. La na tafi ne zan dawo.
Mhm.
Wannan yana nuna in ya tafi zai dawo, yana da buƙatar ya zama wani gari kusa da garin.
Mhm.
Wannan ne zai ba shi sauƙi ya zama cewa zai iya dawowa.
Mhm.
Wannan na farko. Na biyu, ba kuma zaman shi iya kusa ba.
Na'am.
Yana da buƙatar wani guri da garin Makka bai wadatu daga gare shi ba.
Na'am.
Saboda in ya zama cewa wani gari ne da garin Makka ya wadatu ya zuwa gare shi,
Mm. Bai buƙatan komai zuwa gare.
bai buƙatar wannan garin.
Bai, na'am.
Wannan yana nuna cewa a hisabi wallahi garin Makka fa bai da sauƙi kai saurin komawa fa.
Mhm.
Saboda kada wani gari ne da shi da babu a garin Makka da ɗaya.
Na'am.
So saboda haka yana da buƙatar wani gari da garin Makka yana buƙatar garin.
Na'am.
Wannan ne zai zama cewa in ya zama garin Makka yana buƙatar shi, to masu gudanar da masu faɗa da shi a garin Makka suna da buƙatar yanzu in ya koma garin nan za su yi faɗa da shi, su tsaya su yi lissafi cewa gurin da yake ba fa guri ba ne da yana da sauƙi mu taka shi mu wuce ba.
Na'am. Mhm.
A cikin garin Makka yana da sauƙi su yi mai haka, tunda suna ganin ƙarƙashin ikonsu yake, amma yanzu ya fita ikonsu, kuma yana gurin da baya da sauƙi su taka shi cikin jin daɗi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan zai zama cewa yana ƙara kusanto shi ya zuwa ga menene garin Makka. Yanzu ba guri ba ne da yanzu ni kaɗai za ku rinka azabtar da ni da waɗanda suka yi imani da addini na yanda kuka ga dama ba.
Mhm.
La, an wuce wannan lokacin.
Na'am. Mhm.
Yanzu da na bar garin ba na bar shi ba ne da sunan na wulaƙanta na ƙasƙanta ba. La, na bar shi ne fa abin ga da in mun sa hatta abir ja da baya ga rago.
Ba tsoro ba ne.
Na bar shi ne da sunan na ci gaba fa.
Mm. Na'am.
Yanzu in za ku yi min abu fa kuna da buƙatar fa ku bari ƙwaƙwalwarku ta yi hisabi da lissafi.
Sai kun yi tunani sosai. Mhm.
Ba wai yanzu na bar garin nan ba ne ta yadda za ku ce alhamdulillah ya tafi mun huta ba.
Wanda tahiyan shi ma barazana ce har yau.
Bala.
Na'am.
Wannan shi ne ƙa'ida, tunda shi yana so ya kawo daidai ne, ya wanzar da adalci.
Mhm. Na'am. Mhm.
In ya zama mai so ya kawo daidai an kore shi ya tafi, korar da za a ce alhamdulillah mun huta da shi. Wannan kaga an ci nasara akan shi insafi.
Sosai.
An ci nasara akan shi saboda an kore shi ya tafi, kuma ya tafi din.
Mhm. Na'am.
Wannan sai dai ya ce wani guri ya sake sabon aiki.
Mhm.
Hisabi yana nuna la, ina nan ban tafi ba, ci gaba ma na samu.
Na'am. Mhm.
Saboda haka yana da buƙatar wani guri da siyasan Makka tana buƙatar shi, tattalin arzikin garin Makka yana buƙatar shi.
Na'am. Mhm.
Sannan wani guri ne da in ta kama Makka su kai musu yaƙi za su iya kare kansu.
Na'am.
Wannan zai zama cewa gari ne da in Makka za su ɗauki mataki a kan shi da sauran al'ummar musulmi suna da buƙatar su tsaya su yi hisabi da tunani.
Sai sun yi tunani sosai. Mhm.
Balma yana da buƙatar gari ne da shi ma zai iya rinka ce musu ba fa koyaushe ne za ku ce mana kula ba fa mu ce cas ba fa.
Na'am.
Akwai guraren da in kuka ce fa mu ma za mu ce muku ces fa.
Mm.
Saboda in ka zama kai kullun yi ma ake yi ne, su masu yi din baran da za su daina fa.
Na'am. Na'am, amma ran da duk suka san cewa in suka yi zai iya biyo baya sosai.
Cewa in suka yi ma to akwai wani abu da zai biyo baya. To dole za su fara hisabi da lissafi kafin su yi. Kuma duk mai kallon siyasar duniya ya lura da yadda take tafiya.
Mhm.
Duk ƙasar da aka san in an yi mata akwai abin da zai biyo baya, za ka ga ana taka tsantsan.
To ana taka sosan gaske.
Shi yasa mafi yawa da kaji suna cewa mun samu takunkumi, mun hana kaza, mun sa musu takunkumi kaza kaza, mafi yawa ƙasa ce da sun san cewa in sun yi mata to akwai abin da zai biyo baya.
Tabbas.
Amma in ya zama wacce za a taka a wuce a sasan baka majin ana wani magana takunkumi ila akirul qa'ima. Kuma mu kalli siyasar duniya da kyau mu kalla, mafi yawa in kaji suna magana takunkumi to guri ne da sun san cewa baya da sauƙi su taka su wuce.
Gaskiyar lamari haka ne. Tabbas.
So kuma muna da buƙatar al'ummar musulmi mu zama haka, ba mu zama ba da kayan duk wani abu mai alaƙa da mu kawai duk wanda ya ga dama ya ci mutuncin shi rana tsaka ya wuce shi kenan an zauna lafiya. Ba wani ba musulunci na cewa ai rigima ba, la ba rigima irin wannan rigimar wallahi za ku shekara 1000 kuna wannan rigima, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba matsalar da za ta warware.
Mhm. Na'am. Bal
Me yasa suke muku? Saboda sun san za su iya taka musu wuce ne.
sos
Amma da sun san akwai wani abu a duniyan nan da yake hannunmu wanda in suka taɓa wani abu a addinin mu za su ji a jikinsu, kaɗa'an ba za su taɓa shi ba.
da zai iya biyowa baya sosan gaske. Mhm. Wanda kuma kaga akar makalla afwan bainal qausaini sun a cikin lisahinsu sun yi ƙoƙarin sawa rashin jituwa tsakanin musulmi ta yadda ba ma iya cunkushewa mu barkata wani abu a ƙa'id.
Sosai mana. Mana ya mana ba komai a hannunmu kuma yawan namu bai da wani amfani wala Mustapha.
Ga mu ne da yawa, amma kuma sai ka iske komi ba za mu iya taɓukawa ba.
Muna da yawa, muna da ƙasashen da na al'umman musulmi ne, kuma muka haɗe kai za mu iya tsinana wani abu. Amma ba za a bari mu haɗa ba, mu kanmu ba za mu wa kanmu faɗa ba, la mu tsinana a sunanmu na 'yan ƙasa, wala mu haɗe a sunanmu na ƙasashe mu tsinana wani abu.
Mhm. Mhm.
Saboda haka mu da gaskiya kuma a take mu.
Mhm.
Amma mu gurin da muke da gaskiya in muka ce za mu ɗauki mataki a zo a ce babu 'yanci, babu hakkin bil'adama, wa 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 ba dimokuraɗiyya, wa ila akiral qa'ima maulana.
Na'am.
Su kuma in suka tashi a kanmu ba wannan magana hakkin bil'adama, hakkin su ne, kariya suke yi, kansu suke kariya, wa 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 ila akiral qa'ima. Zai suka anawin ya kai 313. Wanda kuma duk mai hankali, mai bibiya, mai kwakwalwar shi take aiki ya san akwai son rai. Amma al'ummar musulmin nan za mu iya wani abu kalla. Balma muna da buƙatar mu ce mu ne ba mu da gaskiya, wane ya za ka yi ya tsoka na rigima wa ila akar.
Na'am.
So saboda haka ba koyaushe ba ne kana da buƙatar a ce wai shi mai wanda ya saka gaba ba, wai kullum wai kai kaɗai yake ba aiki ba. La wala akwai buƙatar ka ba shi aiki wata rana. Ya kamata ya sani cewa ba shi kaɗai ne fa zai zo ba kawai ya yi ma abin da ya ga dama salon alin ya tafi ba.
Na'am. Na'am.
La akwai buƙatar shi ma ya zama cewa wani lokaci kana da abin da ya sani cewa in ka tashi fa zai iya ji a jikin shi ba.
Na'am.
So wani gari ne ya fi dacewa irin garin Madina da wannan abubuwan da muka faɗa.
Mhm.
Wannan wani abu ne da in muka kalli garin Madina za mu ga cewa la yana da wannan imtiyazin insafi, yana da wannan baiwar da la aƙalla iya tattalin arzikin garin Makka ta wannan hanya yake biyowa.
Mhm.
Tunda ɗaya daga cikin hanyoyin da suka bi shine menene? Su karya tattalin arzikin al'ummar musulmi.
Mhm.
Kuma har yanzu a wannan duniya ɗin har da ma musulman in suna so su yi faɗa da musulman da suke ganin su ne aƙalliya, me suke? Su karya musu tattalin arziki. Wala maulana kamar yadda ake muna.
Sosan gaske. Sosai.
Haka. So amma in ya zama cewa la masu cewa a karya tattalin arzikin sun san cewa la fa a cikin ƙasar da muke rayuwa fa akwai gurin da fa tattalin arzikin fa yana hannunmu fa. In ma baya hannunmu sai ya biyo ta hanyar mu sannan ya je gurin su.
Na'am.
Wannan yanzu a zo a fara wa'azi a sai kar a sai gare su bai taso ba malam.
Mhm.
Saboda sun san cewa duk ran da muka tashi za mu iya hana shi ya zo gurin su fa.
Na'am.
Amma yanzu fa da ba mu da komai maulana, ka ce kar a siye, kar a bari a kore shi a aiki, kar a bari su yi kaza wa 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 ila akirul qa'im ba maulana. Wanda zaka ga yanzu haka suke ma al'ummar musulmi a duniya.
Sosai.
Haka suke yi ba. So wanda garin Makka la akalla sun san cewa yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake zaune a garin Makka. To sun san fa cewa fa ba wani abu ba ne fa mai in ya ga dama fa zai iya haifar ma da tattalin arzikin su matsala fa.
Mhm.
Saboda haka yanzu in za su yi gaba da ƙiyayya da shi da faɗa da shi, to ƙwaƙwalwarsu fa tattalin arzikinsu zai da musamman ma Abu Zar, mun buga misalin shi, ya haifar musu da matsala.
Sosan gaske.
To yanzu ina ga manzon Allah da al'umman musulmi sun tafi wani guri da asalin tattalin arzikinsu ta nan yake biyowa.
Sallam. Sosai. Kuma sun samu goyon bayan waɗansu mutane, bal wata ƙabila.
Wasu mutane masu yawa mana, wata al'umma mana.
Sosan gaske.
Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar guri ne da zai iya haƙƙaƙa mishi hadafin shi.
Na'am.
Ba mujarradin ya bar guri ba. La, yana da buƙatar wani guri da yana da rawa da zai iya taka mishi.
Na'am.
Tunda yanzu ya bar garin Makka, amma ya tafi gurin da zuwan shi bai da wani fa'ida. Kila mu ce ya tafi Ɗa'ifa.
Mhm.
Me fa'idar ya tafi Ɗa'ifa? Dama ya je isar musu da saƙo saboda suna jin tsoron garin Makka da maslahohinsu da tattalin arzikin shi yana da alaƙa da Makka.
Suka ki karɓa.
Ƙarshe suka ƙi karɓa.
Sosai.
Larabawan yankokin nan ƙabilu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk ya bi su.
Na'am.
Kuma bai samu wata amsa gamsasshiya ba wacce za ta nuna zuwa gurinsu yana da fa'ida, yana da kima.
Mhm. Na'am.
Wani gari ne a kusa wanda zai iya zuwa ya zama cewa da gaske halli ne da mafita ya samu? Babu ba garin Madina ba. Wanda zuwan shi yana nuna cewa da gaske ya samu menene wani halli.
Na'am.
Wal'alla wani ya ce me yasa ba zai je Habasha ba?
Mhm.
Na farko garin Habasha mun faɗa yayi nisa da garin Makka.
Sosai.
Sannan ba wani gari ba ne da yana da ƙabiliyar da in mutanen Makka sun ga za su iya dira a kan shi, yana da abin da shi ma yana da shi a hannu wanda zai sa su kafin su dira a kan shi sai sun tsaya sun yi tunani da hisabi.
Sai sun tsaya sun yi tunani sosai.
Na biyu, Larabawa akwai ta'assubanci a wancan lokacin.
Sosai.
Lokacin da ya zama cewa ya je Afirka ne. Yanzu in suka tashi yaƙar shi ba za su yi, za a yi yaƙi ne tsakanin menene baƙaƙe da farin fata ba, Laraba da Ajamawa mulana.
Al'arabu wal ajam. Na'am. Haka za su yaƙe shi.
Yi mana haka za su yaƙe shi mana, Laraba da Ajamawa.
Na'am. Kusan ita wannan kalmar ma ta ajamawa a wancan lokacin ta ishe shi har gobe malam.
Ta wadatar kawai ta zama dalilin yaƙi. Wallah ba iya wancan lokaci ba, har a yanzu Malam Mustapha, har yanzu duk wanda ya bar guraren mu, musamman baki wanda ya bar guraren mu ya yawon duniya ya san cewa ya ake kallon shi ya tafi wasu guraren.
Wallahi malam.
A gaba ajame ne mana.
Sosai.
Wannan yasa ƙasashen Laraba wasu za su sa a nan 'yan ƙasa ta wannan kaga ɗabi'a ko ina ne za a ce ga 'yan ƙasa ga baki. To amma a wasu guraren ka je ga na 'yan ƙasa a nan sai an bambanta ba a ce wannan 'yan ƙasa baƙi Larabawa da Ajamawa ba haka yake rubuce ba Malam Mustapha, duk mun tafi fita.
Na gode.
In ka zo lamula.
Abubuwan sai ka ji to
Ne mana yanzu ka ga misali kowace ƙasa dama ƙofar shiga 'yan ƙasa daban.
ƙasa daban ne sosai.
To shi bayan ta shiga 'yan ƙasa nan sai an rubuta muku ajama menene da Laraba. Wannan yasa tunda mun iya larabci muka tafi yanda ake mu'amala da bakin da bai iya ba, kaga mafi yawa mu hukuncin menene Larabawa suke mana, saboda suna jin muna larabci za su ga eh wannan Allah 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 zai iya zuwa balarabe ne baki kaza kaza.
Hukuncin Laraba su. Eh sosai.
Akwai ma wanda akwai lokacin da na shiga sahu wasu suka canye min layi. Na ce gaskiya ba za a ci min layi ba. To da ya zama larabci nake sai ɗaya ce duk mu ne fa, me yasa zaka ci ba balarabe ne dan me yasa za a ci mishi to abin da nake so in ji shi wannan kabilancin a baki har yanzu akwai shi, har yanzu akwai shi malam.
Ka gani har aljanna ne kawai babu shi malam.
La wallahi za mu iya kwatar kanmu Malam Mustapha.
Yana buƙatan aiki.
Wallahi in muka yi aiki wallahi za mu iya kwatar kanmu.
Yana buƙatar aiki kuma abun takaici za ku ga yadda aka mai da baƙaƙenmu an wautatan da su ne sosai, an raba su da tunani.
Da gaske za mu iya kwatar kanmu malam. Sai mana sai mana. Kuma mu ma mun taimaka Malam Mustapha, mun taimaka mana, taimaka.
100%, 100%. Duk sanda mutum ya zo ya karanci tarihin mu zai ga mu ne waɗansu mutane masu bajinta, masu ƙwaƙwalwa. Abun takaici sai masu mulkin mallaka suka shagaltar da mu da wani abu.
Sosai har yanzu ai mulkin mallaka
Wala malam,
a suna ne kawai muna da yanci Malam Mustapha.
amma yanzu mu muke 100% mu muke taimaka masu mulkin sun tafi yanzu.
Hakikatan za a faɗe gaskiya har yanzu da gaske muna da yanci ne Malam Mustapha. Wannan ina da buƙatar, ina dariya amma insafi muna da buƙatar mu yi makan mu faɗa malam.
Akwai aiki sosan gaskiya kamata za ka ga zo ka ga mutanenmu wani ma yana jin abin kunya ne ma ya yi yaren shi.
Buƙatar mu yi makan mu faɗa malam.
Yana ganin ƙauyanci ne ya kiyaye al'ada ta yi.
Muna da buƙatar sosai mana, muna da buƙatar mu yi ma kanmu faɗa, Malam Mustapha.
Sosan gaske. Mhm.
So wannan kaga na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadayin ya ɗauki Habashi za a tada rigimar Laraba da Ajamawa.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Ko a wannan
Mhm.
lokacin ko in aka zo aka ce wani wanda zai fitar da duniya daga musiba baki ne, ba na tsammanin fararen nan cikin sauƙi. Dama Allah zai yi Imam Mahdi ya zama baki da yadda za su yi mana Mustapha. Allah kaga.
Shi sun yi yaƙinin baƙi zai iya yi, amma kuma su ba za su yarda su bi shi ba ne. Suna da wannan yaƙinin.
So malam, me nake so in faɗa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya kawo hali ne, ba wai yana da bambanci tsakanin baƙaƙe da fara, lala, ba wannan bambancin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Amma yana da yaƙinin cewa lokacin da ya zaɓi garin Habasha, to wannan yana nuna ya ba maƙiyan shi makami a hannunsu fa, makamin da kuma za su iya sama mutane da shi, wanda da gaske za su iya yaƙar shi da shi, wanda kuma kuskure ne ka ba maƙiyinka makami a hannun shi da zai yaƙe ka.
Mhm. Makami ne sosai. Na'am. Mhm. Mhm.
Yana da buƙatar duk wata hanya ta yaƙin ka ka rufe mishi ita.
Na'am.
Ƙari akan wannan, garin Habasha bai da wani abu da zai taka ma garin Makka birki irin yadda garin Madina yake da shi.
Mhm. Na'am.
Sauran garuruwa kuma waɗanda suka ci gaba a sasan musibar da ma zai tarar a nan za ta iya wuce ta menene garin Makka, waɗannan manya-manyan garuruwa.
Sosai.
So lissafi na hankali yana nuna cewa la ba fa wani garin da ya fi kyautuwa da dacewa ba garin menene Makka ba. Abu na uku, Malam Mustapha,
Na'am.
malamai yadda suke bayani, in muka yi la'akari da garin Madina, in muka cire mai yaƙoƙin da suka yi, gari ne da ya fi garin Makka tattalin arziki mai kyau.
Mhm. Sosai.
Saboda haka wani gari ne da za a yi mishi aiki, gari ne fa mai arziki fa.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da buƙatar irin wannan garin.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Me yasa yake buƙatar shi?
Mhm.
Ɗabi'ar kiran shi manya-manya a duniya ba za su taɓa karɓar shi ba, kuma sai sun yi faɗa da shi da duk wanda ya karɓi kiran shi.
Na'am.
Saboda haka yana da buƙatar wani guri mai fa tattalin arziki mai kyau. Me amfanin shi?
Sosai.
Wannan tattalin arzikin zai taimaka ma mabiyan shi gurin su iya jure ma musibu da takunkumi da za a sanya musu a duniya.
Sosai.
Amma in ya zama gari ne busasai, wannan yana nuna in suka ɗauki kansu suka kai, sun kai kansu gurin da lama ɗabi'a garin dama talauci yake, talakan gari ne, bai da wani tattalin arziki.
Sosai.
Sannan mu ga mu mun zo, sannan muna ɗauke da wani aƙidar da masu faɗa a ji a wannan lokacin a duniya za su yi faɗa da mu. Bayan da za a yi su yi faɗa da mu kuma su bar mu mu inganta tattalin arzikinmu. Muna da buƙatar wani guri da iya wannan guri ɗin zai taimaka mana gurin mu samu dakewa a rigimar da za a yi da mu ta tattalin arziki.
Na'am.
Saboda duk mutumin da yake da mashru'in kawo canji da gyara, gyaran nan ko a cikin family ne, mu kalla mu gani lokacin da ya zama mutum yana da ƙarfin tattalin arziki a familinsu yana so ya gyara matsala, dan Allah ba wai iya wannan lokacin ba, ba kuma iya ƙasashenmu ba, a ko'ina a duniyan nan yana da sauƙi, cikin sauƙi ya iya kawo gyaran nan fa.
Mhm. Sosai. A ko'ina kaman ƙa'ida ce ma wajen warware matsala sosan gaske.
Amma baka da ko ƙwandala, baka da hanyar samunta, ka ce kana so ka kawo gyara da canji.
Mm. Mhm. Na'am.
Waɗanda za su kama ma a canjin nan suna fama da talauci da sun fi kowa talauci. Ba a ce wai mustahili ba ne, ba zai yi ka ci nasara ba, amma wallahi ba yi da sauƙi.
Mm. Na'am. Lokaci yake ɗoka da yawa. Yanzu kaga in mai wadata ne zai iya zuwa cikin wata ɗaya, shekara ɗaya ya kammala. Amma in mutum yana cikin wannan hali, wala Allah ma sai a shekara da ƙyar mutum biyu za su fahimta ta yi.
Wanda kuma wani lokaci ba wai akwai abin da wani lokaci ba wai ana cewa a sayi mutum ba ne, ba bahasin siye ba ne fa.
Mhm.
Yanzu lokacin da ka zo ka ce ma mutum zo ka taimaka ma addinin nan da lokacinka da komai naka,
Mhm. Mhm.
wannan kaga yana so ya ba da lokaci, ya zo ya ba da komai nashi, ya zo ya yi. Amma in ya shiga matsala, tunda yaushe zai ba da lokacin shi, la aƙalla yana da rayuwa, yana da iyali.
Na'am.
Ka cokar wannan ka ce ba ruwanka da shi, so kake yi ya zo ya baka lokacin shi fi sabilillahi.
Na'am.
Dan Allah, Allah zai ba shi lada. Mutum nawa kake tsammani za ka samu su yi wannan aikin?
Mhm.
Kuma da gaske Allah zai ba su?
Na'am.
Allah haka ya tsara za a ba su da gaske. Allah ya ce su yi ma addinin hidima, kadan kuma dole a yi ma addini hidima, amma kuma haka ba hisabi ba lissafi.
Dole yana buƙatar hisabi da
Wa illa ko in aka ce ya haka sai ka tarar da shi gurare da yawa bayi da gaskiya, Malam Mustapha. Saboda akwai gurin ya je gurin wa Allah aiki, dan shi bayi da lafiya, ya kake so ya wannan aikin? Ko da zai tsaya yi shi tsakani da Allah, amma hankalin shi yana ina? Yana asibiti.
ba nan gurin yake ba sosai.
A nan duk ran da kuɗi suka shigo hannun shi, kafin ka yi hisabi da lissafin ya yi menene, ya tafi zuwa ba ɗan shi. Wato abin da nake so in faɗa, shi addinin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sani cewa madamar yana so al'umman musulmi su ba da lokaci, yana da buƙatar in zai yi hijira fa ya samu wani guri da yana da cancantar da zai ce ma al'umman musulmi ku nemi na halal, kuma sai iya nema.
Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Amma duk yanda za a jawo hadisan neman halal, in gurin ba zai iya kawo halaliya ba, ba za a same shi ba fa.
Mhm.
Yaushe za ka ce ma mutum ya nemi halaliya? Ya zama cewa gurin da kuke zaune in an samu ku wannan takunkumin za a iya menene neman halaliya din, amma babu fa.
Na'am.
So garin Madina yana da wannan.
Kaga akwai matsala sosai. Mhm.
Sun malamai sukan ce in muka yi la'akari da noma ya fi garin Makka fa.
Sosai.
Saboda haka yana da ƙabiliya ɗi da cancanta ɗin zai iya jure ma hujumi na ƙoƙarin karya tattalin arziki.
Na'am.
Ƙari akan wannan, al'umman musulmi a nan gurin za su iya samun abin da za su yi ko da ko ba daɗi ne sakamakon takunkumi.
Mhm.
Amma in ya je wani gari da la ko ana so a yi ko ba daɗin ba za a samu ba. Wani yana nuna da kanshi da kanshi ya ɗauki addini da magoya bayan addini ya kai shi wani gurin da kuma ya san cewa wannan addinin salon alun fa ba zai iya isar da saƙon shi ba fa.
Na'am. Ya kai shi gurin da
Gyara ba zai taɓa yiwuwa ba salon alun, Malam Mustapha ba.
sosai.
Saboda akwai masu maslaha da ba sa so a gyara.
Ba sa so tabbas.
Su kuma tun da ba sa so a gyara ba za su taɓa bari a kawo gyaran nan ba.
Tabbas haka ne.
Kuma wani lokaci ba wai sai gyara kawai na addini, wani lokaci har a ko karatu ake yi, ana karatun da wata sura da ba daidai ba ne.
Mhm.
Lokacin da ka zo ka ce akwai buƙatar karatun nan a yi daidai, masu yin karatun ba daidai ba ba su barka kai na daidai ba fa.
Sosai.
Saboda maslaha yanzu in aka yi na daidai su me yanzu ba su da wani amfani, malam, ba su da wani amfani.
Sosai. Sannan kuma yanzu kai sunanka zai tashi ba nasu ba.
To dole su saboda haka dole su hana ka a yi karatun nan daidai. To sai ya zama mai so a yi karatun nan daidai.
Na'am.
Maulana yana rayuwa a wani guri da yanzu in dai suna da hanyar karya tattalin arzikin ka, kaga sun karya fa.
Sai sun karya shi tabbas.
In za aiki yake yi za su sa a kore shi a aiki sai sun sa shi. In suna da kazafi ya kai 313 sai sun yi mishi fa.
Na'am.
Me yasa?
Na'am.
Kuma ba za su zo su gaya ma mutane ba kun san me yasa muke rigima da shi ba. So yake yi karatun nan daidai wala. In suka yi haka sun tuna ma kansu asiri. Wasu anawin laƙuba za su samu 313 da nuna wannan mutumin menene
Na'am. Wanda za su sa mutane su guje shi ma sosan gaske.
ce shi. So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san aikin da aka bashi, sanulqi alaika menene qawlan thaqil.
Ƙaulan saƙila haka.
Tun farko Allah ya gaya mishi thaqilan ne, qawlan ne thaqil.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Wannan yasa kuma shi yasa shi yayi zufa.
Sosai.
Kuma wannan yasa da ya je gida ya ce na Khadija ta lulluɓe shi.
Na'am.
Saboda aiki ne ba na wasa ba. So wani abu ne da yana da buƙatar da duk abin da ya mallaka na samuwar shi ya gudanar da shi.
Na'am. Mhm.
So saboda haka a dunkule yana da buƙatar wani guri da in ya tafi da al'umman musulmi a gurin, ko da an yaƙe su yaƙin karya tattalin arziki, to gurin yana da ƙabiliyar da ko ba daɗi za a iya ci a sha a rayu.
Za su iya yin wani abu sosan gaske. Na'am. Wanda kaga wannan zai ba su daman dakewa kuma zai ba su fata sosai.
Wannan ne zai sa a ce su yi haƙuri. Wannan ne an ce a je a nema, a ce a tashi a nema, malam.
Sosan gaske.
Abu na huɗu, wani abu da in muka kalla muka
To akar makalla wannan abu na huɗu ɗin ko mu jira in muka dawo hutu kafin mu samu kira insha Allah.
la mushkila, Malam Mustapha, ba mu da gaggawa insha Allah.
To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Akan makalla, yanzu kuma lokacin masu kallo.
To Malam Mustapha, insha zama mai zuwa ma kammala insha.
Insha Allah kafin mu koma gare ku ko mu samu kira, akwai saƙonni haka kaman da suka ɗan shigo. Akwai saƙo daga wannan namba 3553 a ƙarshe kenan. Yake cewa assalamu alaikum, a taimaka min da audio na shirin Magadan Annabawa, wassalam. To insha Allah mai wannan saƙo, da fatan bayan ƙare shiri zai sake turo saƙon, saboda masu kula da ɓangaren su iya tura mishi shi wannan shirin. To insha Allah malam, sai kuma saƙo daga Bashir Abakar Dukku kenan ko? Malam Bashir Abakar yake cewa salamu alaikum, barka da yau. To malam, muna godiya sosai, barka da warhakan. Sai saƙo daga Malam Sadiq kenan da Sadiq Umar Sokoto. Malam Sadiq Umar Sokoto yake cewa Mustapha, sannu da ƙoƙari, ina miƙa saƙon gaisuwa ta da jinjina ga Sheikh Yusuf Umar Judi akan wannan bahasi mai alfanu kenan. Masha Allah, Allah ya ƙara hasken makaranta. To insha Allah kar makalla sakonninmu kenan.
To malam, kafin masu lokacin su karɓa, muka kalla za mu ga aikin hajji a shari'ar musulunci wani abu ne da yana da kima da mahimmanci.
wanda Na'am. Na'am.
Wannan yasa da za a fara lissafa abubuwa muhimmai a addinin musulunci, za ka ga akwai aikin hajji a ciki.
Na'am.
Lokacin da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Makka tana hannun masu bautar gunki.
To malam, muna da wani bisa.
La mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da warhakan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To malam, ina jin yalla baya jin mu.
Wa alaikum assalam. Zahiri malam baya jin mu. Eh. Wa alaikum.
To malam, insha Allah da fatan za a sake kira mu nan cikin muna jin ka sosai insha Allah.
Sosai. In ya kira ko da bai ji mu ba, sai ya isar da saƙon nashi.
Insha Allah kawai ya ci gaba da abin nan saƙon da yake so ya
In wani abu ne da yana buƙatar amsa, mun gama, sai in ya gama ya kashe waya, sai ya buɗe TV ɗin, sai ya ji amsar da za mu bayar.
Insha Allah akan maka
Yawa muka kalli shari'ar musulunci, za mu ga aikin hajji yana daga cikin muhimman abubuwa a addinin musulunci.
sosai.
Wannan kuma ba wani musulmin da za a tambaya ya lissafa muhimman ibadu a musulunci siyasa aikin hajji a ciki.
Face sai ya ambato aikin hajji sosai.
Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar inda ana la mushkila malam.
To malam, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya.
Malam, barka da warhakan.
To alhamdulillah, ina yi wa Judi barka da warhaka.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansa. Na'am.
To Allah saka da alkhairi da tambihi da murna da shi muna kuma
Na'am. To
a babu abin da ce Allah ya saka da alkhairi, haɗa mana soyayya iyalan Annabi ya kuma tabbatar da rashin rancin su.
na'am. Amin amin.
Allahu.
Mai kira da Kaduna, Najeriya.
Ya sunan malamin?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam, muna godiya ƙwarai, Allah saka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malam ya faɗi sunan shi amma dai sabin ya yi abin nan.
Sosai ya faɗa, ya ɗan yi rawa daga garin Kaduna. Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ta'ala ya ba da lada, muna godiya sosai.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah akar makala, kamar yadda kuke cewa, na'am.
Wanda kaga in ana maganar aikin, ana maganar muhimman abubuwa a addinin musulunci, za ka ga ƙada'am har da wanda ba musulmi ba, inda yana da masaniya da musulunci, sai ya sa aikin hajji a ciki.
Abubuwa masu muhimmanci sosai. Sosai.
Wanda ma damar ana so a yi aikin hajji ɗin nan, dole ya zama yana hannun musulmai.
Na'am.
Wa illa yana hannun masu bautar gumki, bayan da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya yi aikin hajji.
Sallallahu.
So wannan dole ne ya zama musulunci manzon Allah ya bar garin Makka ne saboda ya koma.
Na'am.
Saboda ma damar ya tafi kawai ya tafi ne, so zai zama koda a ce bayan tafiyar shi ne garin Makka ya koma hannun musulmi, babu shakka aikin hajjin nan ba za a iya yin shi ba.
Na'am.
Yanzu ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi aikin hajjin, ya al'umman musulmi suke iri ɗaya muke yi, Malam Mustafa.
Ba ɗaya muke ba.
Wallahi shi kanshi sa ihrami da sauransu iri ɗaya ne.
Daga nan ma ai nuqtatul iftirak ta fara. Daga yanda ake sa ihram.
Wannan da kanshi ya yi aikin.
Mhm.
Ina ga a ce kila ya zo ne shikenan Makka ba zai yi ba, ya tafi aikin hajji bai yi a aikace ba, daga baya ne wasu za su zo a yi aiki din.
Mhm.
Asasan ma dan wannan da muke da shi yanzu tare da wannan saɓanin za a same shi?
Ba a samu shi.
Babu shi.
Mhm.
So wannan yana nuna cewa garin Makka a addinin musulunci wani abu ne da akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma, saboda akwai wasu ɓangarori na ibadar na addini da suna da alaƙa da asalin garin.
Sosai.
So akwai buƙatar garin ya fita hannun menene?
Masu bautan gumaka.
Masu bautar gumaka.
Na'am.
So dole yana da buƙatar in ya tafi ya zama cewa zai dawo ne, ba kawai ya tafi ba. So dole yana da buƙatar ya samu wani guri da zai iya bashi wannan dama ɗin da zai iya menene?
Na'am.
Zai iya dawowa.
Na'am.
Kuma garin zai iya fita hannunsu, tunda ba in ya dawo garin yana hannun shi, shi ma kaga menene?
Mhm.
Har yanzu menene? Ba a warware matsala.
Ba matsalan ba ta warwarewa haka nan.
Abu na biyar,
Na'am.
in muka kalli asalin mutanen Madina,
Mhm.
za mu iya cewa wasu matsaloli da Larabawa suke da shi da wani tunƙaho da abin nan ba su da shi.
Mhm.
Saboda kamar yadda masana tarihin suke faɗa, ba Larabawa ba ne na asali ba.
Mhm. Na'am.
Saboda haka wannan matsalar da Larabawa suke fama da ita a garin Makka na jiji da kai, su ba sa fama da wannan.
Na jiji da sosai sosai. Na'am. Mhm.
Saboda haka suna rayuwa ne rayuwar da ba rayuwa ce ta ji da kai ba, ba rayuwa ce ta wannan ƙasawa ɗin da mutanen Makka suke da ita ba.
Mhm. Suke da shi ba.
La, su duk ba su da wannan.
Mhm.
Saboda haka musamman ma suna cewa Larabawa ne da asali daga za ka iya cewa menene mutanen Yaman ne.
Mhm.
To saboda haka wannan matsala ɗin da Larabawan Makka suke da ita baya da sauƙi, ba su da ita.
Mhm. Na'am.
Na biyu kuma suna da saɓani da Larabawan Makka ɗin ta yanda in ka shigo gurinsu to ba za su taɓa iya ba Balaraben Makka kai ba.
Mhm. Na'am.
In ka shigo gurinsu suka yarda ka zauna tare da su, to Balaraben Makka ba yanda zai yi da kai.
Na'am. Mhm.
Ba za su ɗauke ka, ba za su juya ma baya ba saboda Balaraben Makka.
Na'am.
To kaga na farko zuwa a gurinsu yana da fa'ida a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosan gaske. Mhm.
Na farko wannan matsalar da Larabawan Makka suke da ita ba su da ita. Na biyu in ka je gurinsu dama ba za su baka, ba za su miƙa ka zuwa ga Balaraben Makka ba.
Mhm.
Wannan yana nuna in ya je a gurinsu to ba yanzu babu tsammanin yanzu su miƙa shi ya zuwa ga Balaraben Makka wani abu ne da menene bai da sauƙi.
Mhm.
Abu na shida,
Mhm.
mutanen Madina mutane ne da suna da buƙatar yanzu daidai.
Mhm.
Saboda duk wani abu da ake tsammanin a gwada sun gwada shi ba abin da ya ƙara musu.
To afwan malam, muna da wani bisa layi.
Na mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, ina jin kiran shi ya katse.
Allah karim.
Insha Allah da fatan zai sake kira domin ya abu nan.
Yawa me nake so in faɗa a nan ko malamai su faɗa a nan, ka san wani lokaci in ka gwada ba daidai ba to in daidai ta zo ka fi riƙe ta da kyau fa.
Mhm. Mhm. Sosan gaske.
Saɓanin yanzu wanda shi tun farko akan daidai yake.
Akan daidai yake sosai.
Kuma da gaske za a iya samun wanda yake akan daidai ɗin ya riƙe daidan da kima da muhimmanci.
Na'am.
Amma wanda ya taɓa yin ba daidai ba yanzu in ya riƙe daidai ɗin to za ka ga yadda yake riƙe daidai ɗin nan ya bambanta da wanda kawai salon alon fa ya samu kanshi ya gan shi akan daidai.
Sosai. Sosai.
Wannan masu riƙo da makaranta Ahlul Baita alaihi musallam za su fi gane me nake cewa.
Sosai, sosan gaske.
Wallahi wani lokaci
Musamman waɗanda shigowa suka yi, ba waɗanda aka haifa ciki ba.
yawa yawa ni ba sai na yi tafsiri ba malamin Mustapha ba. Shi wani lokaci in ka gwada wani abu daga baya wani abu da ya zo kana ganin eh lalle wannan fa yafi wanda na gwada daidai zama daidai.
Na'am. Sosan gaske. Mhm, mhm.
Raba ka da shi ba baya da sauƙi ba.
Yana buƙatan alfa dalilin wa dalil.
Baya da sauƙi. Musamman ma da ya zama wannan abin da ka kai ya zuwa gare shi ba wani abu ba ne fa da salin alum, tunda fil a'amil akalab in kana wani yanayi ka kira ta zuwa wani fa bayi da sauƙi fa.
Sosan gaske.
Bayi da sauƙi. Mutanen Madina sun ɗanɗana matsaloli mabambanta da ya haifar musu da yaƙin da kowa ya gaji da shi in san hatta abi, wanda ana da buƙatar mafita.
Na'am. Mhm, mhm.
Saboda haka yanzu lokacin da suka ga wani abu da ya dace da mutuntaka, ya dace da hankali, ya dace da ɗabi'a da fitira ɗin ɗan adam, wannan wani abu ne da in suka riƙe shi za su yi mai riƙon menene?
Na'am. Mhm. Na'am.
Riƙo na gaske.
Na'am.
Za su yi mishi riƙo na gaske. Ƙari akan wannan, a irin wannan halin suka karɓi addinin musulunci.
Mhm.
Ta janibi ɗaya za su riƙe shi da gaske, ta janibi ta ɓangaren manzon Allah da al'umman musulmi suna da buƙatar menene? Ƙarfafa su.
Sosai.
Cewa yi ku dage a kai.
Mhm.
So zuwa a gurin su zai zama cewa wani abu ne da zai zama hanya ce ta ƙarfafa su.
Na'am.
Musamman ma irin yadda musuluncin ya yi tasiri a cikinsu, wani tasiri ne da abin la'akari ne.
Mhm.
Ba wani abu ba ne da za a ce la ko ba sa buƙatar wannan ƙarfafawa da la, wani abu ne da suna da buƙatar wannan ƙarfafawa din.
Na'am.
Suna da buƙatar ƙarfafawa, kuma riƙa shi suka yi riƙo na gaske, riƙon da kuma za su iya taimaka ma musulunci din.
Tabbas. Mhm.
So su kuma suna da buƙatar menene?
Mhm.
A ƙarfafa su akan wannan riƙo din da kuma maganar taimaka ma addinin musulunci din.
Sosan gaske. Mhm.
Abu na bakwai, akwai yanayi a garin Madina da ya haifar da addinin musuluncin zai iya gudu cikin sauri.
Na'am.
Da lokacin da kake so kana da wani abu na alkhairi da kake so ka haƙƙaƙa, ga guri da cikin sauri zai tafi, ga guri da zai an kai ruwa rana, hankali yana hukunta tafi can gurin da zai tafi da sauri.
Mhm. Na'am.
Ɗan kasuwa ne, yana da nau'in sana'ar shi da yake so ya assasa.
Sosan gaske. Mhm. Na'am.
Ga guri in ya je gurin ya samu shago a gurin ya kafa sana'a ɗin, to kasuwancin zai fi tafiya.
Na'am.
Akwai gurin da kafin kasuwancin shi ya tafi akwai wahala fa. Hankali me yake cewa?
Ya je inda yake ya fi mishi sauƙi wanda kasuwan za ta yi gudu sosai.
Ya tafi da sauƙi, za ta yi gudu. Musamman ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar saƙon nan ka cukar daga farkon shi har ƙarshen shi ya isar da shi, kuma ya aikata shi a aikace, kuma ya tarbiyyantar da mutane a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ba wani abu ba ne da kuma an bashi irin shekarun Annabi Nuhu alaihi salam ba.
Mhm.
Kaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san shekarun da aka bashi ba irin na Annabi Nuhu ba ne.
Na'am.
So garin Madina yana da ƙabiliya.
Sosai.
Na farko mutane ne da suna neman mafita.
Mhm.
Na biyu kuma dama akwai bishara da aka yi musu da sun san da ita cewa za a yi wani annabi da zai annabin ƙarshe ne da zai zo da addini.
Na'am.
Saboda haka in ka kalle shi gari ne da yana da ƙabiliya, yana da cancanta, yana da zai iya karɓar menene addini ne.
Tabbas.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam maimakon ya je zaɓar wasu gurare yana da buƙatar ya zaɓi menene kai tsaye wannan gari ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosan gaske.
Abu na takwas, Malam Mustapha, mutanen Madina su da kansu sun yi mai tayin ya zo garin nan.
Mhm. Na'am. Kaga wannan ma zai sawa na sosan gaske.
Iya wannan ya isa ya zama dalili ya tafi a can, tunda bayan da za a yi a ce ga masu neman ka ka zo guri, kai kuma kana gurin su kana neman waɗanda ba sa neman ka.
Nan zai fi kima da daraja a idanunsu sosai.
La, ya fi kima da daraja, ya fi kima da daraja.
Mhm.
Imam Ali alaihi salam yana da wata jumla yana wanda malamai suna cewa mabuɗi ne na rayuwa, rayuwa a komai.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yana cewa zuhduka
Na'am. Mhm.
fi ragibin fika,
Na'am.
ya ce nuqsanu hazzin,
Sosai.
wa ragabatuka fi zahidin fika, ya ce dhullu nafsin.
Mhm. Sosan gaske.
Ka guje ma mai son ka, mai neman ka, mai so ya kulla alaka da kai.
Mhm. Mhm.
Imam Ali ya ce wala ana nuna baka da rabo fa, baka da loki a duniyan nan fa, kana rabonka tawayayyen rabo ne.
Mhm. Na'am. Na'am.
Kai ka samu masu neman ka, ka samu mai son ka, ka samu mai soyayya alaka da kai, amma kai kana gujire mishi.
Mhm. Mhm.
Imam Malik ya ce cewa Allah, wannan yana nuna kana da rabon kai ba kammalallen rabo kake da shi ba fa, baka iya more ma rayuwa ba ne, tawayayyen rabo ne.
Na'am. Tauyayyen rabo ne. Na'am.
Ya ce wa ragabatuka fi zahidin fika, ka rinka bege da soyayyen wanda baya son ka.
Mhm.
Imam Ali ya ce wannan sunan shi menene? Zulla nafsin, wannan kaskanci ne.
Ƙasƙantar da kai ne sosai.
Saboda me yasa mutumin da yake so ya kulla alaka da kai, yake soyayya da kai, yake so ka zo gurin shi, yake neman ka, yanda zai mu'amala da kai ya bambanta da wanda shi baya buƙatar ka fa.
Tabbas.
Ƙa'ida ta hankali shine ka kusanci mai son ka,
Tabbas.
kar ka bata lokacin ka da menene mai gaba da ƙiyayya da kai ba. Ana cewa ka yi gaba da shi ba, amma ka dage a tafau sai ya so ni. Wannan sunan ka menene? Motar duwatsu.
Sosai.
Kawai wahala kake ba kanka. Imam Ali ya ce zulla nafsin kaskanci ne malam.
Mhm.
Ba sunan shi haɗewa ba, ba sunan shi ka haɗu ba, wannan sunan shi kawai kana kaskanta kanka.
Na'am.
So mutanen Madina su suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo.
Sallallahu alaihi.
Bayan da za a yi manzon Allah ya tafi zuwa neman wasu da su gudun shi suke yi, ya je ya yi ta isar musu da saƙon nan, sun ƙi karɓa.
Na'am. Sun ƙi karɓa. Mhm.
Ga waɗanda sun karɓi saƙon nan kuma suna neman ya zo a gurinsu, kuma a haka ya ce ba zai je ba, yana da buƙatar wani guri.
Na'am.
Wannan wani abu ne da iya shi wannan ya isa ya zama dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafiya zuwa gare su.
Na'am.
Ƙari akan wannan, garin Madina baya buƙatar mutanen Makka fa irin wannan buƙata ɗin
Mhm.
ta sauran garuruwa, ta yadda su suke suna tsananin buƙatar garin Makka, yadda garin Makka baya da wani buƙata ya zuwa gare su.
Sosai. Na aƙallu shai mutanen Makka suna so a zauna lahiya saboda in kayansu suka biyo su wuce ba wani zafin kai.
Su wuce salu iya wannan kaga suna da buƙatar garin Madina, saboda lokacin da ya zama ba a buƙatar ka, wannan yana nuna kawai sai yanda aka yi da kai.
A wannan na sosan gaske. Sosai.
So garin Madina ba wani gari ba ne da garin Makka bai buƙatar shi ba, la, gari ne da yana da buƙatar shi.
Na'am.
Ba kuma wani gari da shi yana tsananin buƙatar menene garin Makka, ta yadda maslaha na hukunta duk abin da Makka za ta yi mai yayi haƙuri ya menene ya ɗauka.
Na'am.
So wannan iya ko iya nan muka tsaya, abubuwan da malamai suka ambata ya isa ya zama dalilin cewa lalle lissafi na hankali yana nuna a zaɓi garin Madina.
Na'am. Makka. Madina akan sauran gurare.
Wannan kaga yanzu yana da buƙatar yaban Makka, yana da buƙatar garin Madina.
Mhm. Mhm.
Shikenan matsala ta warware lala. Yanzu zai bar garin Makka ya tafi Madina.
Na'am.
Wannan garin ba buƙatar shi fi'lan, akwai buƙatar in koma garin Madina.
Mhm.
Shi kadai zai tafi? Kalla,
Na'am.
yana da buƙatar ma'aikata.
Sosai.
Ma'aikatan nan haka kawai zai zo ya ce to insha Allahu sahabbai yanda kuke an yi imani ɗin nan, akwai buƙatar kawai shikenan mu tafi zuwa garin Madina. La, aiki za a tafi ne.
Sosai.
Saboda haka akwai buƙatar shiri.
Mhm.
Ɗaya daga cikin shirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shine ya ƙulla musu ƴan uwantaka.
Na'am.
Me fa'idar a maida mumini ya zama ɗan uwan mumini?
Mhm.
Aka ɗauko wannan Khalifa Abubakar, aka ɗauko shi aka haɗa shi da menene Khalifa Umar.
Mutumin. Na'am.
Haka aka rinka manzon Allah ya rinka ɗauko mutanen da ya san za su iya tafiya a tare, za su iya fahimtar juna, ya mai da su ƴan uwan juna.
Mhm.
Ɗaya daga cikin fa'idar shi, lokacin da kake ji cewa wannan ɗan uwana ne kuma muna da kusanci da shi, wannan yana nuna taimakekeniya a tsakaninmu za ta fi gudana.
Tsakaninku za ta sosai, kuma kaga mushkilan rayuwa na yau da kullum za ta taƙaita sosan gaske.
Yawa za ta taƙaita. Saboda me yasa? Wannan zai zama cewa kana mu'amala da shi ne a matsayin ɗan uwanka.
Mhm. Na'am.
Wani abu ne da alaƙa ta mutuntaka, alaƙa ta maslaha, alaƙa ta ya za a yi a amfanar, alaƙa ta ya za a yi in na ga musiba za ta bijiro a gurin ka in ka nema.
Mhm.
Duk wani abu ne da ɗan adam in yana so ya ci nasara yana da buƙatar shi.
Mhm.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar garin Makka, yana da buƙatar ya bar garin Makka, yana da buƙatar ya tafi Madina, amma kuma yana da buƙatar ma'aikata ya daidaita su, ya samar musu da yanayin da da gaske in an tafi aikin za a yi.
Mhm.
Ɗaya daga ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kulla musu alaƙa.
Na'am.
Asalin su 'yan garin Makka ɗin, yanzu kafin mu tafi alaƙa tsakanin abokantakar da manza, 'yan uwantakar da ya kulla tsakanin muhajiruna da ansaru, asali ta da suwa ya fara?
Mhm. Mhm.
Da muhajiruna ya fara.
Na'am.
Yana da buƙatar ya kai musu, ya kulla musu alaƙa, alaƙar da za a iya cewa eh, wane ya zama ɗan uwana.
Mhm.
Yanzu ka sawwara alaƙa in tana tsakanin a ce wannan tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ne, kuma 'yan uwa masu hankali kuma masu addini, ya kake tsammanin ta?
Na'am. Mhm. Kaka dole akwai alfarma, akwai karama sosan gaske.
Alaƙa ce mai ƙarfin gaske, Malam Mustapha.
Mhm, mhm.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo muhajiru na ɗin nan ya ƙulla musu alaƙa.
Mhm.
Kuma ya ƙulla ta ƙullawar da sai da aka wayi gari har wasu malamai suna ganin ɗaya zai iya gadon wani.
Sosai.
Me yasa? Wannan ne zai zama cewa ya mai da su abu ɗaya.
Mhm.
Ya ba samar da saɓanin juna, da ya ba samar da alaƙa da juna, da kure ya saɓani, da iya taimakon menene juna.
Mhm.
Ba haka kawai kuma ya zo ya zaɓi wanda ya san cewa wane a yanda salon shi yake da ɗabi'ar shi ba, na haɗa shi da wane fa wallahi rigima za a yi ba.
Mhm. Na'am, saboda akwai mutanen da su dama ba su haɗuwa sosan gaske, ba su haɗuwa.
Akwai mutanen da dama ba za su haɗu ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na farko yana da buƙatar ya ƙulla musu yan uwantaka, yan uwantakar da za ta karɓa suna eh wane ɗan uwan ɗan uwan wane ne ba.
Mhm. Na'am.
Na biyu sai da ya zaɓi kowa, ya zaɓa mai wanda ya dace da salika da ɗabi'ar shi za su iya tafiya tare.
Da ɗabi'an shi sosan gaske za su iya.
Ya ce wane shine ɗan uwanka.
Na'am.
Me yasa in ya haɗa shi da wanda ba za su iya tafiya daidai ba?
Za su yi ta shan wuyan juna ne.
Bayan kawai an ƙulla ta ne a suna, malam.
Sosai.
Wannan hayaniya yake so, yana buƙatar a haɗa shi da wanda zai iya zauna da hayaniyar shi.
Sosai.
Ba ga mai tada hayaniya ba da wanda bai da haƙuri ba, Malam Mustapha. A zuwa za a ce a haɗa su wannan, to wane Zaidu kai ne abokin Amru fa.
Sosai.
Amru ɗan hayaniya ne, Zaidu shi kuma ba zai yi ayi mai hayaniya ya ƙyale ba.
Sannan shi, na'am. Shi bai iya ɗaukan gwarabniya da yawa.
La bai zai ɗauka ba. Sai aka zo aka ce yan uwan juna ne, ba bayan lokacin da za su zama yan uwa, malam.
Ba su tahiya.
Ba ran da za su tafi daidai.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so muhajiru ne ya zama suna da yan uwantaka.
Na'am.
To kuma a gurin zaɓawa sai ya zaɓa ma kowa wanda ya dace da shi.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya zo ya haɗa shi da Umar wanda za su iya tafiya.
Mhm. Sosai.
Hamza, shugaba Hamza ya zo ya haɗa shi da Zaid ibn Harisa, za su iya tafiya.
Na'am. Sosan gaske.
Usmani ya zo ya haɗa shi Abdurrahman, za su iya tafiya.
Na'am. Sosai.
Zubairu ya zo ya haɗa shi da Ibn Mas'ud.
Na'am.
Ubada aka haɗa shi da Bilalu.
Na'am.
Mus'ab aka haɗa shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Mhm.
Abu Ubaida aka haɗa shi da Salim. Abu Sa'id aka haɗa shi da Talha.
Mhm. Mhm.
Imam Ali shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗa shi da shi. Wato me nake so, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kawai zai bar garin Makka ba ne zuwa garin Madina ba.
Na gode.
Sahabban nan da gaske ya ba su tarbiyya.
Mhm. Sosai.
Qad'am ya ba su tarbiyya.
Na'am.
Amma fa aikin da yake gabansu suna da buƙatar 'yan uwantaka fa.
Sosan gaske.
'Yan uwantakan nan fa ba kowa ba ne za ka zo ka ce mai 100% da ma'anar kalmar 'yan uwantaka ya zama ɗan uwan wane ba.
Ya. Mm.
Kuma ko ka faɗa akwai waɗanda ba za su taɓa zama 'yan uwa ba a aikace ba fa.
Ba sa sai dai me ake cewa a yi mu'amalan ta ciki na ciki.
Yawan mu'amala ta mutunci wannan ko wani mumini dama ana tsammanin mu mutunci da girma da girmama juna da karrama juna da kyautata, wannan ana tsammanin shi a kowa, amma ana so ya zama ɗan uwanka ne.
Sosan gaske. Mm. Na'am. To akar makalla ana ce mana lokaci yayi halin shi.
Wannan kaga ba kowa ba ne. To Malam Mustapha, muna da rai da lafiya zama mai zuwa insha.
Insha Allah zama mai zuwa in an samu dama sai a ƙara mana haske. Masu kalamu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.